Sauraro, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka tare da ni Umar Ibrahim Hotoro. A cikin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka za ku ji cewa a yau Asabar za a ci gaba da fafata gasar Premier League ta gida Najeriya, inda da misalin ƙarfe 4 na yamma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United. Ita ma Kwara ta yi kai ziyara ne gidan Lobi Stars. Idan muka tsallaka gasar Premier League ta ƙasar Ingila kuwa, za a buɗe filin wasa da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, yayin da Crystal Palace za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, Nottingham Forest Ipswich, Wolverhampton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Sai babban wasa da za a buga da misalin ƙarfe 6 na yamma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Idan muka shiga gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, Barcelona ce za ta buɗe filin wasa da misalin ƙarfe 4 na rana, yayin da za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas. Deportivo Alaves za ta kece raini da Leganes, yayin da Espanyol za ta fafata da Celta Vigo. Sai da misalin ƙarfe 9 na daren yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A gasar Bundesliga Germany kuwa, za a buɗe filin wasa da misalin ƙarfe 3:30. Augsburg za ta kece raini da Bochum, Freiburg Borussia Mönchengladbach, RB Leipzig Wolfsburg, Union Berlin za ta kece raini da Bayer Leverkusen, yayin da Werder Bremen za ta buga da Stuttgart. Sai babban wasa da za a buga da misalin ƙarfe 6:30 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Wannan shine babban wasa da za a buga na hamayya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. A gasar Serie A kuwa, Como za ta karɓi baƙuncin Monza, yayin da Milan za ta kece raini da Empoli, Bologna Venezia. Sai gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saint-Etienne, Brest da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Strasbourg, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes. A dai sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka, tuni dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana aniyarsa na cewa a daidai wannan lokacin ne duniya za ta fuskanci ƙwarewar da shi kocin yake da ita, inda kocin na Manchester City Guardiola ya ce yana son ya nuna ƙwarewarsa ta hanyar fito da ƙungiyar daga koma bayan da take fuskanta. City ta yi rashin nasara a wasanni biyar da ta buga a jere a duka wasanni, har da wasan da ta zira ƙwallo uku a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord. City za ta je gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kofin zakarun nahiyar Turai a ranar Talata, wanda a ƙarshe ya tashi wasan 3-3. Idan suka yi rashin nasara a wasan da za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, zai zama na maki 11 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arne Slot, wato Liverpool, a teburin gasar Premier League. Guardiola ya ce halin da ake ciki a yanzu ba na gaske ba ne idan aka yi la'akari da sauran lokacin da ake da shi domin kammala gasar, amma a yanzu yana son ya mayar da hankali kan yadda zai magance matsalar da yake fuskanta a ƙungiyar maimakon magana a kan kofuna 18 da ya lashe a Manchester City. Idan muka leƙa ɓangaren cinikayya da hada-hadar 'yan wasa kuwa, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shaidawa Liverpool aniyarta na ɗaukar ɗan wasan baya na Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekaru 26. An tilastawa shugaban ƙungiyar Manchester United Ruben Amorim ci gaba da aiki da 'yan wasansa na yanzu, kuma bai shigar da buƙatar son sayen 'yan wasa idan an buɗe kasuwar saye da sayarwa a watan Janairu. Tauraron ɗan.
Ɗan wasan Ingila mai taka leda a Ipswich Town Liam Delap, mai shekara 21, na haskakawa, inda ƙungiyoyin Premier League da dama ke nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan. Tottenham na son ɗan wasan RB Leipzig wato Lutsharel Geertruida, mai shekaru 24, domin maye gurbin ɗan wasan Sipaniya Pedro Porro, mai shekaru 22, wanda ƙungiyar Real Madrid ke zawarcinsa. Aston Villa na gab da cimma yarjejeniya kan ɗan wasan tsakiya na Austria Romano Schmid, mai shekaru 24. Wolves ta yi wa ɗan wasan gaba na Brazil Matheus Cunha, mai shekaru 25, tayin sabon kwantiragi. Har yanzu ƙungiyoyin Manchester United da Tottenham na son Cunha, amma dai manajan Wolves Gary O'Neil ya yanke shawarar ƙarƙare batun zaman shi a ƙungiyar nan da watan Janairu. Chelsea na sahun gaba a zawarcin ɗan wasan baya na Denmark Patrick Dorgu, mai shekara 20, wanda ke taka leda a Lecce ta ƙasar Italiya, wanda ka iya neman fam miliyan 50 kan ɗan wasan. Su ma ƙungiyoyin Tottenham, Crystal Palace har ma da Nottingham Forest na ci gaba da zawarcin ɗan wasan, yayin da Everton ke son riƙe ɗan wasan gaba na Ingila Dominic Calvert-Lewin, mai shekaru 27, har zuwa watan Janairu, duk da tababar da ake yi kan makomar ɗan wasan na gaba. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a ko'ina kuke a faɗin duniya idan kuka ziyarci adireshinmu na www.jaridarindaranka. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook, TikTok, Instagram har ma da shafinmu na X. Sannan za ku iya kallon mu kai tsaye idan kuka ziyarci adireshinmu na YouTube channel, wato Inda Ranka YouTube. Sunana Umar Ibrahim Hotoro nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Inda Ranka a koda yaushe.